Tun da dama shi ɗan adam ai wani abu ne da Allah ya halicce shi abin sawa doka. Shi ɗan adam an halicce shi ne don ai ta sa masa doka. Sai sa tun daga halittar baban mu annabi Adam a cikin aljanna kun ga aka fara sa masa doka, wala taqrabu hadhihi shajarata. To haka aka yi dama, kuma wannan a sa maka doka a ce ka yi, ka yi, ka bari, ka bari, to shine ka tabbata cewa kai bawa ne na Allah, kuma wannan shine bautar Allah. To kuma dama yana daga cikin abin da yake a abin nan dokar cewa watan Ramadan duk wanda yake bawansa ne ya yarda shi mumini ne, to Allah baya son ya ga ka ci abinci da rana a watan, ka ci ka sha ko ka yi abin da ya shafa ɓangaren shahawa, ka bar shi kawai. Allah baya son ya ga cinka da shanka da abin nan. To in kai bawan Allah ne, to sai ka kame. To in ka kame gabarin cin nan da sha da sauransu, to kuma ka kame gabarin munanan ayyuka kamar yadda muka faɗa. Ya zamto bakinka shine ya yi azumi ya daina ci, to harshen ka ma ya kame, shi ma ya azumi, ya daina yin faɗar abubuwan da suke Allah baya so, ya ringa kuma faɗar abubuwan da Allah yake so. Shine ya ta yawaita istighfari, ya yawaita salati ga annabi, ya yawaita la ilaha illallah, ya yawaita tasbihi da ta'miri da takbiri da sauransu. Abin da ya kamata mutum kenan ya kuma yawaita karatun alqur'ani, domin watan watan qur'anin ne. Shahr Ramadan allazi unzila fihi alqur'an. Shahr Ramadan shine ayyamun ma'dudat. Allah ya ce mun wajabta muku azumi a watan Ramadan, amma ɗan kwanuka kaɗan. Shine ɗan kwanuka kaɗan watan Ramadan. Kun ga ai ɗan kwanuka ne kaɗan, ko ba haka ba? Dangane da shekara, wata ɗaya ne a cikin shekara, wata ɗaya ne a cikin shekara kuma za a ga awoyi ne da basu kullum bai fi awa 12 ba. Ka gani in an tara a kwanakin bai fi wato kwana 15 ba ne in ma an kai, kamar shi ne fa ka haɗa kanka ci da sha ɗin. To saboda haka kaga mutum ya azumi, bakinsa ya azumi, idansa ya azumi, domin kamar yadda kowa ya sani, Allah akwai abin da Allah ya yarda harshe ya faɗa, akwai abin da bai yarda ya faɗa ba. Akwai abin da Allah ya yarda idan ka ya gani, akwai abin da Allah bai yarda ka gani da shi ba. An ka gani sai kai sabo. To haka nan ma idan ka yi azumi, haka nan kuma kunnen ka ma ya azumi. Akwai abin da aka yarda ka ji, akwai abin da ba a yarda ka ji ba. Saboda haka abin da ba a yarda duk ka ji ba na sabo da sauraron wasu abubuwa da za su shagalar da kai, duk ka bar shi. Haka nan kuma ana so ka ringa umarni da kyakkyawan aiki, kai kuma hani da mummunan aiki. Ana son kuma ƙafarka ta yi azumi, shine ta hana kanta zuwa duk gurin da yake ba shi da amfani ko kuma wajen sabo. Kuma ta ringa ƙoƙarin yin ibada, ta ringa zuwa wajen aikin alkhairi a watan nan dai. Ya zamto da kai za a yi karatun tafsiri, idan aka ce ana karatun Buhari kana nan, in za a yi wancan wa'azin, to wannan yana daga ciki. Hannunka kuma ya ta yin shi ma alkhairi. Hannunka ma ya ta aikin alkhairi, kuma ka hana hannunka yin sabo. To yana daga cikin wata ne wanda kamar yadda muka ji cewa Manzo sallallahu alaihi wasallama mutum ne da Allah ya yi shi a jibillarsa mai yawan kyauta. Manzo Allah shi ba shi da rowa, dama haka yake. Haka Allah ya halicce shi ɗabi'arsa, komai zai iya bayarwa. Amma idan watan Ramadan ya kama, manzo Allah za a ga ya fi kowa kyauta a cikin watan. To mu ma mu kwatanta haka, kowa gwargwadon abin da Allah ya bashi ringa taimakawa ɗan uwansa, ya ba wannan, ya ba wannan. To shi ma wannan wata ne da komai ake ninninka aiki. Saboda haka ƴan uwa, sai mu gode wa Allah. Manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa man sama ramadana imanan wa ihtisaban gufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Duk wanda ya azumci watan Ramadan ɗin yana mai imani, yana mai neman lada, yana neman ya samu lada da samun yarda Allah a cikin watan, inda ya azumi da wannan niyyar, to an gafarta masa abin da ya gabata na zunubinsa. Kun gani? Saboda fadala ta Allah an gafarta masa abin da ya gabata daga zunubinsa. Ba kawai ce aka yi an gafarta maka zunubin shekara ɗaya ba. An gane? Idan mutum ya shekara 20 ko 30 ma yana da zunubai, idan Allah ya sa watan azumin Ramadana ya kama kuma ya yi azumin, Allah ya karɓi azumin, to za a kankare masa zunubansa duk da ya yi ko na shekara nawa. To kun ga saboda mu al'umma ce marhuma, ma'ana al'umma ce ta rahama wanda albarkacin annabin mu nabiyar rahmatu da aka aiko mana, duk abin da kai kaɗan sai ka ji an ce za a gafarta maka. To saboda haka ƴan uwa, mu dage, mu tsaya, mu yi ibada daidai gwargwado.
Mu gode wa Allah da ya mana wannan fadalar, ya mana baiwar rayuwar, ya kuma mana baiwar mu ringa halartuwa irin wannan makarantu, wannan makaranta mai albarka wanda aka kafa ta don wato wa'azantarwa da ilmantarwa da saita kowa akan ya bi Allah ya kuma bi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. To wannan makaranta sai mu dage da zuwa, Allah ya saka wanda ya kafa ta da alkhairi. Sheikh Tijjani Usman gashi ya kafa alkhairi kuma gashi ya zarce. Allah ya dawo da wannan alkhairi daga nan hali kiyama. Kuma ga alamar nan kun gani, tunda ya yi wafati Allah ya karɓe shi, to abun bai tsaya ba. Gashi abun bai tsaya ba, ci kuma gaba ake. To alhamdulillah, Allah ya saka masa da alkhairi. Domin ni abin da ya sa ina tuna wannan, na san da iri-iri na wanda suke masu ƙananan shekaru ma iri na, balle wanda suka fice mu, sun san nan gurin, a nan gurin tun shehi yana nan an amfana. Sai da ya zama nan makaranta ce da sunan makarantar da ake tafsirin nan. To a nan ɗin an koyar da alwala. Wanda yake da kasussukan shehi zai ji shehi ya tsaya ya koya yadda ake alwala. An koyar da yadda ake yin wankan janaba. Haka ne ko? Shehi ya yi bayanai kala-kala akan abin da ya shafi harkar sallah. A nan za ka ji shehi ya bayanin ya sallah take. A nan mutanenmu wanda suke 'yan ɗariƙa za ka same su sun san cewa shehi ya bayani akan riƙo da sallah. Saboda haka almajiran shehi da duk wanda suke sauraron abin da ɗin shehi za su ga cewa shehi baya sako-sako akan maganar sallah da kuma ma koya yadda ake sallar. Ma'ana yana daga cikin abin da ni a kaset ɗin shehi na ji. Shehi ya bayani akan sallah da yadda abin nan, domin wani sai ya taso yana ta sallah kawai ya gada ne cikin gidansu, amma bai san meye hikimar ta ba. Amma a kaset ɗin shehi ne zaka ji ya ce yi magana ma tun akan Allahu Akbar. Ya ce ai Allahu Akbar malamai kaza suna fassara ta da ma'ana kaza. Misali malamai na zahiri su ce ai Allahu Akbar min kulli kabir. Allah shi ya fi kowane mai girma, Allahu Akbar. Ya ce amma a wajen malaman sufaye bayan Allah, Allahu Akbar min takbiri kulli mukabbir. Allah in ka ce Allahu Akbar ka tsaya gaban Allah, kana nuna Allah shi ya fi girma daga girmamawa duk wani mai girmamawa. Shehi ya ce ko da ko wannan mai girmama Annabi Muhammad ne. Ko Annabi Muhammad ne ya girmama Allah, Allah ya fice wannan girmamawar, shi ma ana neman sama da haka. To a nan fa ake ji, a ƙasar ɗin shehi ne ke ji. Haka nan zaka ji shehi ne yake maganar cewa in ka tashi kai kabbara ɗin nan, kowace kabbara da manufarta. Idan ka tsaya kai kabbara har ma ɗin nan ta farko kai abin nan, kai karatu, kai karatu, to fa kana tsaya kai bi Allah ne, kai be shi, kai fadanci gare shi. In ka gama sai ka ce to kamar ka kudurta to Allah wannan abin da ne maka ai yayi kaɗan, Allahu akbar, sai ka ranka kuma. Duk a nan aka koya irin wannan. Yace in ka gama koyar sami Allah liman hamidu, sai ka ce to duk wannan abin da ne ma kaɗan ne, Allah Allahu akbar, sai ka kai goshin ka kana. Kaga annan ake koya ma ibadar da ruhi da manufar ibadar. Saboda haka wanda ya koyi sallah a nan zai ga yana yin sallah ne sallah mai ruhi, sallah da manufa wanda ba zai ji wani wahala a jikinsa ba, inda manzo Allah ya koya wa sahabbansa sallah. Haka a nan za a ji, a nan aka koyi azumi, a nan aka koyi hajji, a nan kuma aka koyi abubuwa kala-kala na gyaran zuciya. Saboda haka wannan makaranta Allah ya saka wa shehi da alkhairi, kuma daga ficewarsa halifarsa ya karɓa, Halifa Malam Ismail, Allah ya ji kansa, kuma yanzu gashi alhamdulillah ɗansa Sayyidi Muhammad Bashir ya karɓa ya ɗaura a kai. To haka ake so, kuma haka za a yi ta tai daga nan har tashin alƙiyama. Shi annabi yawa aiki, kuma annabi sallallahu alaihi wasallam yana gani. Allah yawa aiki, Allah yana gani. Allah ya ji kan shehi, Allah ya saka masa da alkhairi, zuriya Allah ya ƙare musu albarka, mu kuma Allah ya ban mu tare da su dan albarkacin annabi da alqur'ani. Aqulu qawli hadha, astaghfirullah alazim li wa lakum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waɗansu ba. Wasu suna nan da ransu da lafiyarsu, amma Allah ya ba su dama su shigo cikin wannan hanya ba. Wasu ba musulmin ba ne ba, wasu musulmin ne Allah bai ba su himmar su tsaya kan irin wannan abu. Amma mu Allah ya ba mu musulunci, ya shirye mu, ya kawo mu watan azumin, ya ba mu dama mu zo mu ci, mu gani, a gaya mana. To Allah ya sa mu kiyaye baki ɗaya. Allah ya rabautar da mu da abin da muka ji a farman Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ya saka da alkhairi. Alhamdulillah, karam Allah.
Faɗakarwa kamar yadda dai duk shekara muka saba haka. Allah ya sa abubuwan da muka ji ya zama mun yi amfani da shi, kuma Allah ya sa abubuwan da ake faɗa na wannan watan mu zama mun rabauta da su. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa watan Ramadan farkonsa gafara ne, tsakiyarsa rahama, ƙarshensa ‘yanci daga wuta. Allah ya sa mu zama ‘yantattun. Shi ne aka ce wata manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo zai hawa mumbari ya huɗu baran Juma'a. Da ya taka matakalar farko sai ya tsaya sai ya ce amin. Da ya taka ta biyu sai aka ga ya tsaya ya ce amin. Da ya taka ta uku ya tsaya sai ya ji an ce sai su sahabbai suka ji ya ce amin. Sai ya ƙarasa ya hau kuma ya huɗu ba ya sako. Da ya sauko sai sahabbai suka tambaye suka ce ya Rasulullahi, ka yi wani abu da baka taɓa yi ba. Ya ce kamar me? Ya ce mun ga da ka taka matattakala ta mumbari ta farko ka ce amin. Da ka taka ta biyu ma ka tsaya ka ce amin. Da ka taka ta uku ma ka ce amin. Me ya faru? Sai ya ce ai da na taka ta farko mala'ika Jibril ne ya tsare ni. Ya ce duk wanda aka ambace ka bai maka salati ba, to idan ya yi abin shiga wuta ya je wuta, to Allah ya nesa da shi. Ya ce ba zan baka kauce ba sai ka ce amin. Ya ce na ga ba makawa sai na ce amin, dan in ban ce amin ba ma'ana mala'ika Jibril ba zai ban shige ba. Manzo Allah ya ce sai na ce amin. Ya ce da na je matattakala ta biyu sai ya kuma tsare ni. Ya ce duk mutumin da ya rayu da iyayensa bai musu biyayya da suka yarda da shi ba har suka bar duniya, bai biyayya ga iyayensa ba har iyayensa suka bar duniya suna fushi da shi, to idan ya je lahira ya abin shiga wuta Allah ya nesa da shi. Ya ce na ga ba zan wuce ba, ba zai bani na wuce ba sai na ce amin, na ce amin. Ce da na je ta uku sai ya ce da ni duk wanda Ramadan ya zo da yadda Allah yake gwanjan rahama bai yi aikin da ya samu ‘yanci daga wuta ba, to idan ya je lahira aka sa shi a wuta, to Allah ya nesa da shi. Ce ne amin. Manzo Allah ya ce to na ga ba yadda zan sai na ce amin, sai na ce amin, to shine kuka ga na ce amin. Mahallu shahidi shine mutum ya zauna a wannan wutan bai yi aikin da har zai samu wannan ‘yancin ba. Ba asara da ta wuce wannan. Ai gwanjon rahama ake. Eh, gwanjo inda ka san wato gwanjo haka Allah ya buɗe taskarsa. Kowa ya zo ya kwashi abin da yake so ya biya da kuɗi sassauƙa. Eh, to Allah ya sa mu daga cikin yanzu. Allah Tabaraka wa ta'ala ya kowa albarka, Allah ya ba mu ladan gaba ɗaya. Ya kuma yan uwa na san da mu ai mana babban rashi a yau. Ɗaya daga cikin yan uwanmu kuma ɗaya daga cikin wannan halara yana cikin kwamitin Maulidi, Alhaji Tijjani Hamza, Alhaji Tijjani yan Cocila. Eh, Allah ya masa rasuwa, za mu yi masa fida'u. Gobe za a yi jana'izarsa ƙarfe 10, wanda ya samu dama ya halarta. Eh, za mu yi masa fida'u yanzu kafin fara addu'a mu yi masa fida'u. Karanta masa Fatiha ɗaya, ruwan lahu uku, salatul fatiha uku. Allah ya sa ta zama fida'u gare shi. Allah ya sa ta zama. Allah ya kai masa ladan. Allah ya sa ta zama fida'u gare shi. Kuma abin da ya bari Allah ya musu albarka. Salatul fatiha uku.
Salatul Fatiha uku.